Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wayanda suke kallon mu da kuma bibiyan mu a shafukanmu na YouTube channel, Facebook, WhatsApp, wanda muke dai harkoki da ku, inda muke ɗan yi muku bayanai akan yadda harkar zamantakewa take ta gidan aure da kuma sauransu. Har ila yau kuma muna ba da shawarwari akan wato zamantakewa, musamman 'yan mata da za su tafi gidan aure, ana ɗan ba su shawara, ana ɗan gaggaya musu abubuwa wanda is likely ya faru a gidan aure, wanda kuma akwai abin da dole za ka iya haƙuri da shi, da wanda za ka iya koyo ko ka saba da zama tare da shi, da zama da ɗan uwanka. Akwai na matan auren ma gaba ɗaya inda muke ba da shawara. Sannan kuma duk wani ma wanda yake buƙatar shawara, insha Allahu idan ya bibiye mu zai ji irin shawarwari. Kamar WhatsApp group ɗinmu da muke da shi, muna yin abubuwa da dama inda muke tattaunawa, kamar group ne inda muke tattaunawa tare da wasu mutane. Za mu gayyato, mukan gayyato masana akan wannan harkar su zo su dinga yi mana bayani akan harkar zamantakewa. Sai dai a cikin group ɗin ba ma son mu ba da dama a ce kowace mace ko kowane namiji ya ringa faɗan problem ɗinsa da yake da shi da yake tare da shi. To amma za mu koma gefe ɗaya saboda ɓoye sirri yana da amfani. Shi yasa wani lokaci kamar irin masu ba da shawarwari irin mu mukan ba da shawara ga ma'aurata kan cewa kada a ringa faɗa wa na kusa wato abin baƙin ciki, wanda bayan kai ka je ka shirya ko kin shirya da mijinki, shi kenan waɗancan kuma kun ba su da baƙin cikin, ko kuma kun koma cikin farin ciki. To amma idan aka zo aka same mu, mu da muke ba da shawarwari, wataƙila ba za mu san daga inda kake ba. Kuma da yake ana yin ma online, wanda baya so a gan shi ba matsala, za mu iya magana da shi ta WhatsApp ko Google Meet mu tattauna tare da shi, ko Zoom mu tattauna tare domin mu ba mutum shawara insha Allah. Kuma in dai har zai bi shawarar, to duk wani depression, duk wani matsala, challenges, issues na gidan aure, in Allah ya yarda, Allah ya taimaka, zai samu sauƙi da rangwame. Don haka muna gayyatar ku, za ku iya shigowa shafukanmu na WhatsApp kamar yadda kuke gani a number, da kuma wato group group da muke yi, don akwai na Zoom da muke yi. Yawanci ma wannan da muke yi gaskiya waɗanda suke ma a ƙasar waje da su muke yin irin wannan. Amma duk wanda yake tare da mu a nan Najeriya yana so ya shiga, zai iya shiga cikin wannan group ɗin insha Allah. Saboda haka muna dakon ku, ga kuma lamba nan wacce da ita za ku yi amfani, kuma za mu saka muku ma link wanda za ku yi amfani da shi wajen shiga cikin wannan group ɗin domin mu amfana gaba ɗaya. Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya a cikin gidajenmu, wato mu rayar da al'umma ta gari ta shigo kuma cikin al'umma inda kowa zai amfana. To na gode.